نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 14 ko ga wannan wata mai albarka, wata Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 14 ga watan uku shekara ta 2025. Muna fatan Allah zai mana jagora cikin abin da za mu faɗa, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta komin ɗacinta, ya nuna mana kuskure ba mu ikon gyarawa. ‘Yan uwa masu daraja, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Naml. Mun fara bayani akan isar Annabi Dawud da ɗan shi Annabi Suleiman alaihi salam. A jiya mun yi bayani akan cewa Allah ta'ala ya yi wa wa'annan wasu baiwa daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala yake yi wa bayinsa. Allah ya ba su annabtaka da sarauta da ilimi, kai Allah ya ba su duk abin da ake buƙata domin a gudanar da mulki. Yau za mu tashi aya ta 16, ta 17 afwan. Wa hushira li Sulaiman junudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان، لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce wa hushira li Sulaiman junudu. Aka tattara wa Annabi Sulaiman junuduhu, rundunonin shi. Min aljinni, na aljanu, wal insi, da mutane, wa tayr, da tsuntsaye, fahum yuzauna, dukkanin su an jera su sahu sahu. Annabi Sulaiman zai tafiya, aka tara mishi runduna wadda ta kumshi mutum da aljani har da tsuntsaye. An jera su ga baki ɗaya, an tara su a wuri ɗaya. Shi Annabi Suleiman yana tafiya, shi ke jagorantar wannan tafiyar da ake yi. Allah ya ce hatta iza atau ala wadin nam, har lokacin da suka zo a wani kwari da ake kira da suna Wadin Nam, kwari na tururuwa. Malamai suka ce wani kwari ne wanda ke da kwai ramin tururuwa da yawa a ciki. Qalat namlatun, sai wata tururuwa daga ciki, ita ce jagora, ta ce wa ta gaya wa sauran ‘yan uwanta, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. Saboda mi? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kar Sulaiman da rundunar shi su tattake ku, wa hum la yash'uruna, ba tare da sun yi la'akari da sun muku banna ba.
Ashe maganar da take gai sun ji, kuma shi ma Annabi Suleiman ya ji. Fatabassama dahikan min qawliha. Fatabassama, sai murmushi, dahikan, yana mai dariya, min qawliha, saboda maganar da ta faɗa. Wa qala, a lokacin sai wata magana ya ce, rabbi, ya Ubangiji, auzi'ni, ya Allah ka kimsa mini, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ka kimsa mini a raina in yi godiya akan ni'imar da kai mini, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da kai wa iyayena biyu, wa an a'mala salihan tarda, ya Allah ka bani ikon yin aiki nagari, tardahu, wanda zaka yarda da shi ka amsa ka ba da lada, wa adkhilni bi rahmatika, ya Allah ka shigar da ni, bi rahmatika, saboda rahamarka, fi ibadika salihin, cikin bayinka nagari, su ne annabawa da manzanni. Anan Allah ta'ala yanzu ya fara mana bayani ne akan wa Annabi Suleiman, saboda ayar da take bayan wannan ajiya wanda Allah ya karanta, wa warisa Sulaiman Dawud, Annabi Suleiman ya gaji baban shi Annabi Dawud. Wa qala, yanzu bayan mulki ya dawo hannun shi, bayan mahaifin ya rasu, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ku ji, ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu zance na tsuntsaye, in tsuntsu yana magana yana ji kuma ya san me yake cewa. Wa utina min kulli shay, an ba mu komai da ake buƙata domin mulki ya gudana. Inna haza, lalle yin haka, a baka ilimin sanin har maganar tsuntsu, a baka duk abin da mulki yake buƙata domin ya gudana a matsayin ka na mai mulki, inna haza lahu al-fadlul mubin, wannan falala ce mabayyaniya wadda Allah ya mana. Annabi Suleiman, in ba ku manta ba, jiya na yi mana alƙawarin cewa bayan shari'a ta farko da ta zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mahaifin ya yanke, ya nemi shi kuma ɗan ya nemi alfarma a wurin baban shi a ba shi damar ya gaina shi ra'ayi, abin da shi ma yake gani, ba wai ra'ayi kawai mujarradin ra'ayi ba kawai, me yasa kawai haka nake gani? Fahimta ce irin ta wanda Allah bai wa annabtaka. Sannan ana iya samun babba, ka iya samun wani abu wanda na ƙasa da shi ya fahimta, shi bai fahimci shi ba. Wannan baya rage matsayin shi, wannan baya nuna shi ba kowa ba ne, kuma bayan wannan baya nuna wancan ya fi shi. Ina ba zan fahimta. Allah ta'ala wani wurin sai ya ce wa Dawuda wa Sulaiman idh yahkumani fil hars idh nafashat fihi ghanamul qawm, sai Allah ya ce wa kunna li hukmihim shahidin. Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman wa kullan atina hukman wa ilma. Allah ya ce ka ba su labarin Annabi Sulaiman da baban shi Annabi Dawud, idh yahkumani fil harsi, lokacin da suke hukunci akan wata banna da aka yi a wata gona. Me ya faru? Allah ya ce idh nafasat fihi ganamul qaw, lokacin da aka samu dabbobin wasu makiyaya suka shiga gonar wani manomi suka yi banna. Allah ya ce wa kunna li hukumihim shahidina. Allah ya ce mu shaidu ne a lokacin da suke wannan hukunci, bi ma'ana mun ji, mun gani, mun san me ake aikatawa wurin. Duk abin da ya faru lokacin da dabbobin suka shiga, Allah ya ji ya gani. A lokacin da aka zo kawo ƙaran, Allah yana ji yana gani. Shine wa kunna li hukumihim shahidi. Abin da suke yanke hukunci da shi Annabi Suleiman da baban nashi, Allah ya ce duk muna wurin, mun san me suke aikata. Amma da ƙarshe sai Allah ya ce fa fahamna ha Suleiman, sai muka fahimtar da Annabi Suleiman hukuncin da ya fi dacewa. Ku lura, ba hukuncin da ya dace ba. Hukuncin da Annabi Dawud ya yanke ya dace, amma wanda ya fi dacewa shine hukuncin da Annabi Suleiman ya ce ai. Dan kar ka ɗauka Annabi Dawud kin nan a ra'ayin shi yake, ko kuma a'a bai sani ba yake hukunci. Sai Allah ya ce wa kullan ataina hukuman wa ilma. Dukkanin su mun ba su hukuman, shine annabtaka, wa ilman, mun ba su ilimi irin na yanke hukunci da warware rigima tsakankanin mutane. Amma wa ya fahimci a qadiyar da fahimta mafi kyau shine Annabi Suleiman. Me ya faru? Abin da ya faru shine wasu makiyaya ne suka bar dabbobinsu. Dabbobin nan suka shiga gonar wani manomi da daddare, suka cinye wannan gonar gabaki ɗaya. Malamai suka ce abin da ya faru shine dabbobin sun ƙwace ne daga wannan garki, suka je suka yi ɓanna. A lokacin su ma masu wannan kin ba su sani ba, sun fita suna neman su. Mai gona ya zo isko gari ya waye, dabbobi suna ɓanna, sai tattara waɗannan dabbobi. Yana tattara su, dabbobi da alama a jikinsu. Duk makiyayi zai iya ce ma wannan alama gidan suwa ne, haka ne? Ana yin alama da sauran abubuwa a jikin dabbobi. Yana gani ya gane, ana cigiya, shi kuma ya kama, ya kawo ƙara wurin Annabi Dawud, ya ce ga abin da yake faruwa.
Aka zo da su aka ce dabbobinku ne? Eh. Ya aka yi? Suka ce gaskiya ba mu lura ba ne, kun kiyaye su, aka samu sakaci daga ɓangaren su, yanzu sun ɗauki laihinsu. Hukuncin da Annabi Dawud ya yanki shine, kai manomi, gonaka a je a gani. Aka je aka gani akwai guntun abin da ya rage wanda ba su cinye ba. Ashe gonar hatta kai inda ɗan lokaci kaɗan ya rage a jira ta nuna sai kala kawai. Ya yi shuka, ya yi noma, har abin da ya noma ya girma kuma ya yi ‘ya'ya, abin da ya rage shi ne ya ida nuna a girbe. A lokacin aka mai ɓanna, sai aka ƙiyasta wannan dabbar gona da aka yi ɓanna a cikinta da kuma adadin dabbobin nan. Sai Annabi Dawud ya ce, kai kana da wata dukiya wanda wannan? Ya ce ba ni da, gonar ce kawai. Yanzu me ke faruwa? Sun raba shi da dukiyoyin shi gaba, dukiyar shi gaba ki da kenan. Sai Annabi Dawud ya ce, to tunda haka ne, na yanke hukunci, dabbobin nan da ka kama je ka naka ne, tunda sun cinye maka gona, ita ce abincinka, babu da haka wannan dabbobin sun zama naka. Annabi Suleiman yana ci sai da aka kare, ya ce yana neman alfarma in za a bashi damar yi magana. Baban shi ya ce yi magana, tunda shi ma annabi ne. Yace yi magana. Yace idan da za a ɗauki shawara, ni ina ganin abin da kace kin nan ba warware shi za a yi, a ba da dabbobin ga shi manomi da aka mabanna, amma ba har abada ba. Su wa'annan makiyaye da suke banna su je su nome, su shuka daidai abin da ya shuka, su nome su kula da shi har sai ya kai daidai lokacin da aka mishi banna, sai a zo in ya ce eh daidai wannan wurin ne, sai ya maido musu dabbobinsu, shi kuma su bashi gonar shi. Amma fa lokacin da dabbobin suke hannun shi, zai sha nono, sannan kuma zai fudda gashi na jikinsu. Muna sa akwai dabbobi da ake fudda gashi a jikinsu, a yi riga, a yi bargo, a yi tafi, a yi da sauransu. Duk wannan abubuwan da ke da kwai wanda mai makiyayi ke amfanuwa da shi a jikin dabba, zai yi amfani da shi. Su kuma suna can suna noma. Idan suka yi noma aka ƙare, yanzu an kai inda za a daidai inda aka mai ɓanna, sai a dawo a bashi, shi kuma sai maida musu ne dabbobinsu. Sai Annabi Dawud ya ce gaskiya wannan hukunci ya fi hukuncin da na yanki, saboda bai raba su da dabbobinsu gabaki ɗaya ba, shi ma wancan kuma ba a sa shi ya asara ba. Shine Allah yake fa fahamna ha Sulaiman, sai muka gadar da Annabi Sulaiman me yafi dacewa a yi. Allah ya ce amma kaka yi tsammanin wancan bai sani ba ne, wannan bai sani. Wa kullan ataina hukuman wa ilma, kowane daga cikin su mun bashi annabtaka kuma mun bashi ilimi. To shine a nan Allah ta'ala ya ce bayan Annabi Sulaiman ya gaji annabtaka, ya gaji mulki na baban shi, Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinn, aka tattara wa Annabi Sulaiman junuduhu, rundunar shi, min aljinn, na aljanu, wal insi, da mutane, wa tsairi, da tsuntsaye. Tsuntsu ma runduna ce, ƙwarai tsuntsu ma runduna ce. Allah ya ce fahum yuzaquna, dukkanin su ga sunan layin mutane daban, aljanu su ma sun yi sahun su, tsuntsaye su ma sun yi haka. Fahum yuzaquna, an yi sahu sahu, Annabi Sulaiman zai tafiya, suna biye da shi ana tafiya. Hatta iza atau ala wadin naml. Fadin Allah ta'ala cewa wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinn, aljanu, ya za a yi dan adam ya ga aljani? Dan adam yana ganin aljani in Allah ya ga damar ya gan shi. Sannan galiban idan aljani ya jirkita daga halittar da Allah ya yi shi, to dan adam yana ganin shi. Aljani yana iya juyawa ya koma mutum, aljani yana iya juyawa ya koma dabba, yana iya juyawa ya koma ici, yana iya juyawa ya koma wani abu da yake ba halitta ta asali da Allah ta'ala yi shi. Duk wannan abin da yake yi, mala'ika yana yi, sai dai bambancin su shine shi aljani in ya zama rago, in ka yanka shi ya yanku. Sannan inda zai zama ice, in aka sare shi, shi aka kashe. Sabanin mala'ika, shi in ya zama dabbar dama kaiwa gare shi ma bai yiwa. Ina fatan fahimta. Shi yana da wata kariya ta musamman. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana cewa su aljanu da Allah ta'ala ya baiwa Annabi Suleiman mulkin su, Suna yi mishi abin da ɗan adam baya iya yi, ko kuma abin da ɗan adam zai sha wahala kafin ya yi shi, ko kuma abin da ɗan adam zai ɗauki tsawon lokaci kafin ya yi shi. Shine a wata ayar Allah ya ce ya'maluna lahu ma yasha, suna yi mishi duk abin da yake so, idan ya ce ayi za su. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, tabka tabkan gidaje, benaye ayi. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, sai ce mi wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa quduri rasiyat. Sai Allah ya ce i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Suna mushi duk abin da yake so na manya-manyan gidaje, gini wanda ɗan adam zai ɗauki watanni yana yi, sai a sa aljanu su kwana 3 suna yi sai su ƙare. Ya malu lahu ma yasha'u min mahari wa tamasila, suna yi mushi timthal, shine butun-butumi. A shari'ar mu ta addinin musulunci, shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haramun ne mutum yayi butun-butumi, koda na zaki ne, koda na mutum ne, koda na wata dabba ne, ya kawo kan biron shi ya zo ya aji, ko mutum ya kawo gidan shi ya aji, ko kuma kaga wasu saboda ci gaba sai a sanya wani tiyo a bakin dabba, ya zamanto ruwan yana fita daga bakin wannan dabbar idan aka yi babban gida. Duk wannan a musulunci haramun ne. A shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haramun ne, amma shari'ar al'ummomin da suka wuce baya shi kuma ba haramun ba ne. Ina fatan fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila, sai ya ce wa jifanin kal jawab. Jifan jam'i ne na jafna. Jafna shine akwashi. Mun san akwashi ko? Ko mu iya cewa tire a yanzu, abinda ake zuba abinci mutane su ci. To ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifani, da akwasu, jam'in akwashi kenan ko? Sai ce kal jawabi, kamar tabki. Mun san tabki? Kogi ƙarami. Abincin tire da za a zuba abincin, girman shi aljanu ne suke yin shi, girman shi ya kai ɗan ƙaramin tabki. Wani ya ce tire abincin abinci kamar tabki. To ne makeri ne yi shi? Aljani. Haka Allah ya ce. To tambaya ta biyu da za ka yi, idan tire ƙin da za a zuba girman shi kamar tabki, to tukunyar da za a dafa abincin ya take? Haka ne? Sai Allah ya ce wajifani kal jawabi wa qudurir rasiyat. Saboda girman tukwanen tunda aka yi su a kafe suke, ba magana a yi a wanke a zubar ba ne, a'a. Idan aka zo mutane suke shiga ciki ana meƙowa da kwaranga, mutum yana cikin mi. Wallahi duk mulkin da zaka yanzu kawai kallon ka ake. In aka kwatanta da mulki Annabi Suleiman, wallahi kamar an baka rabin anguwa ne, ba kai mai anguwa ba ma. In kana mulkin ƙasa ko jiha, wallahi ba kai mai anguwa ba. Wajifanin kal jawabi wa quduri rasiyat. Annabi ya ce wa hadisu an bani Isra'ila wala harj. Tsani kwaranga ake zirawa a cikin tukunya, mutane su shiga, wasu suna su sa sanyi tsani, su kuma ana meko musu shinkafa ce ko menene suna zazzagewa. In adadin ya kai a zubo ruwa, idan ya cika ana zubewa, wasu su rinka shiga suna mekowa. Shi sa kaga duk abin da zaka samu kana cewa sai mu, ya ce ƙwarai dan lokaci kaɗan ba. Kuma anan masu cewa sai mu, su aljani suke ciyarwa, kuma aljani suke ciyarwa, aljani ya dafa abinci. Wajifanin kal jawabi wa quduri rasiyat. Allah ta'ala ya ce ku dubi irin wannan mulki, ban taɓa ba wani ba sai ku. I'malu, ku yi aiki. Ala Dawud, ya ku iyalan gidan Dawud. Saboda ni shukran, saboda godiya ga Allah. Amma Allah ya ce wa qalilun min ibadi yashkur, kaɗan ne daga bayina wanda in na musu ni'ima Allah ya ce suke godewa. Wani in ni'imar ta zo, akwai wanda sai Allah ya bashi dama duk abin da ya kawo a gari sai kaga kai tsaye an sai. Shine wani kirari da Balarabe yake cewa wani in ya ɗauki ƙasa sai ta koma zinariya. Bi ma'ana Allah ya bashi sa'a duk abin da ya shiga sai kaga Allah yana sanya albarka a ciki. Wani sai ya rudu, wani ai abin nan da ka sayo ban yi tsammanin zai wuce ba, yace baka samu wani na musamman ne. In ma na musamman ne, Allah ya nemi mai da musamman. Duk abin da ka gani kana nema, ka yi tukuru kana nema abu ka samu, Wani zai ce gaskiya wani kun cancanci ku samu kaza, ce a'a, mun nema dai Allah ya bamu. Aikin mu ne ma badawa aikin Allah ne. Da akwai wanda ya fi mu ƙoƙari Allah bai bashi ba. Akwai wanda muka fi shi ƙoƙari kuma Allah ya bashi abin da ya fi namu. Wanda yake nuna ma kyauta ce daga Allah. Ai ƙoƙarin ma kyauta ce daga Allah. Nawa zaka isko wani mutum da jiki da ƙarfi da komi da komi amma ya ƙare a shan shisha? Haka ne ko ba haka ba? Bai da takaicin da zai iya zuwa ya amfani da zai amfani kanshi. Allah ya bashi jiki amma zai sha abin da zai cutar da shi. Kai kuma Allah bai baka ƙarfin da ya bashi ba, amma Allah ya baka tunani sama da nashi. Ni'ima ce, baiwa ce, kai wa Allah godiya. To shine annan Allah ta'ala ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinn wal insi wa tayri fahum yuzaun hatta idza ataw ala wadin naml. Suka kama hanya suna tafiya har sai da suka zo wani kwari inda ke da kwari rami na tururuwa mai yawa. Qalat namlatu, sai wata tururuwa ta gaya wa sauran, ya ayyuhan naml, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, saboda kas Sulaiman da rundunar shi su tattaka ku, wa hum la yash'uruna, ba tare da sun sani ba, bi ma'ana su muku illa ba da gangan ba. Annabi Sulaiman ya ji, wa ya je da shi? Allah. Saboda tururuwa tana ƙasa, kai kana kan doki, ka ji magana tururuwa? Ai kana zaune ma tana iya hawa rigarka baka ji ƙaran hawanta ba. Haka ne ko ba haka? Amma ba wai tafiyar ta ba, muryar da ta yi, duk wata hikima ta Ubangiji. Allah ta'ala ya yi al'ummomi da dama, ya za a yi tururuwa ta yi magana sauran su ji har su shiga? Allah ne ba ta ikon yi, kuma Allah ne jiyar da su yanda suka ji, kuma Allah ne jiyar da Annabi Suleiman alaihi salam. Da ya ji wannan magana sai murmushi, ya yi dariya. A lokacin me yi sai san wannan wata baiwa ce. A duk waɗanda suke tare da shi, har na waɗanda suke kusa da dama dama shi, ba wanda ya ji magana sai shi kaɗai. Sai ce rabbi ya Allah, ya Ubangiji na, auzi'ini, ka kimsa min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Allah ka bani iko in yi godiya a gare ka akan ni'imomin da kai mini, wa ala walidayya, ya Allah ka bani iko in yi godiya akan ni'imar da kai wa iyayena. Akwai ni'imar da babanka aka yi wa kai da ka yi wa Allah godiya. Nawa ne zaka je wani wuri ka ji an ce a dan wani ne, eh to shikenan mun yarda. Yanzu nan alfarmaka ka ci ko alfarma mahaifinka? Alfarma baba. To shine ce ya Allah ka bani daman ima godiya akan ni'imar da ka mini da ni'imar da kai wa iyayena, wa an a'mala salihan tarda, ya Allah bani dama in yi aiki nagari tardahu, wanda zaka yarda da shi, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ya Allah ta'ala ka shigar da ni bi rahmatika, saboda rahmarka, fi ibadika salihin, cikin bayinka nagari. Wannan tana muku isarwa Annabi Yusuf alayhi salam, isarwa Annabi Ibrahim alayhi salam. Kowa fata yake Allah hada shi da ibadallahi salihin, su ne bayin Allah na gari, annabawa da manzanni, Allah ya hada su su a gobe kiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya wa matan shi da sauran sahabbai, ya ce ba wani annabi da zai rasu face sai Allah ta'ala ya bashi zabi a amshi ranka a ran nan ko a bari. Zabi ake bashi. Ummuna Aisha tace annabi baya da lafiya, ina tallabe da shi haka, sai na yi bayan ya sa ya an zo an da aswaki, yana kallon aswakin nan, sai tace sai na fahimci yana son aswakin ne, sai na ɗauki wannan aswakin na tattabna mushi, na bashi aswakin ya goge bakin shi sallallahu alaihi wasallam, yasa aka ɗauko ruwa yayi wanka sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya je sallah ya dawo, sai jikin yayi nauyi, bi ma'ana rashin lafiya ta sake dawo mishi. Tace sai na ga ya daga kanshi sama yana cewa bal ila rafiqil a'la, bal ila rafiqil a'la. A'a, a hada ni da manya abokanai madaukaka, a hada ni da ƴan uwa madaukaka, a hada ni da ƴan uwa madaukaka. Sai tace fa alimtu annahu la yakhtaruna, a hada ni da wa annabawa da manzanni. Ummuna Aisha tace sai na fahimci maganar da yake yi, kuma na san ba zai zabi zama da mu ba, zai zabi cewa ya bar mu ya gamu da ƴan uwan shi, su ne annabawa. To shi ma a nan sai ce ya Allah hada ni da wa'ancan bayan Allah na gari, amma bi rahmatika da rahmaka. Bismillah.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Allah ta'ala ya ce wa tafaqada tayra. Annabi Suleiman sai ya shiga cikin wannan rundunar da aka tattara, yana bincika ɓangaren tsuntsaye. Akwai wani tsuntsu sananne a wurin kowa, alhudu-hudu ko? Wanda wasu ke cewa wai in ya sabka, duk inda ya jira, in ya kahin ya tashi, wai sai ya izi 60. Nace ba dai na Qur'ani ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Wasu mata suke wai in kana so har da ka ta yi kwari ko kuma maganin ilimi ne, ka yanka shi ka ci. In dai kana da buƙatar nama. Wannan shine gaskiyar magana. Wata faqada tayra, yana bincika tsuntsaye. Akwai wani tsuntsu sananne a cikin tsuntsayen, sai bai gan shi ba, shine hudu-hudu. Faqala, sai ce maliya la ara al-huda huda, ya aka yi bana ganin alhudu-hudu? Am kana min al-ghaibina, ko yana daga cikin waɗanda ba su zo ba? An ce a huto za a yi tafiya, ya aka yi ban gan shi ba? Aka bincika, lalle bai zo ba. Yace la u'azzibannahu azaban shadida, tabbat in ya tabbata cewa da gangan ne bai zo ba, sai na mai azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko kuma in yanka shi ma gabaki ɗaya, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, in ba haka ba ko to sai ya zo min da hujja kwakwara da take nuna me yasa bai zo ba. Fa makasa gaira ba'idin, sai ya zauna wani lokaci wanda ba mai tsawo ba, bi mana bayan wannan magana ba a ɗauki lokaci ba, sai ga hudu hudu ya zo. Annabi Suleiman ya ce ina aka yi, ina ka tafi, me ya faru? Fa qala, sai ce ahattu bima lam tuhit bi, na ga abin da ka baka gani ba ya annabin Allah, na leko inda baka leka ba. Waji'tuka min saba'in, na zo maka daga garin Saba, bi naba'in yaqin, da tabbataccen labari. Ina ka tafi? Yace na je Saba. Me labarin kai? Ce na zo da tabbataccen labari, yanzu zan gaya mashi. Akramakallah, menene naba'in yaqin?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu akbar. Da ya ce na zo da tabbataccen labari daga Saba, menene labari? Yace inni wajadtu imra'atan, na ga wata mata, tamlikuhum, ita take mulkin su, wa utiyat min kulli shay, an ba ta dukkanin wani abu da basaraki yake buƙata domin gudanar da mulki da kuma kasaita. Fada ta kai fada, tana da zaratan mayaka. Idan ka ga wurin ka san cewa haɗaɗɗun mayaka ne, sannan masarauta ce ingantatta, shine wa utiyat min kulli shay. Sannan babban abin da ya fi ɗaukar hankali na annabin Allah Suleiman, walaha arshun azim, tana da wani katafaren gadon mulki, kujera irin ta sarauta wadda ban taɓa ganin irin ta ba. Wajadtuha, na riske ta, na iske ta, ita wannan basarakiyar, wa qaumaha, da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, rana suke yi wa sujada ba Allah ba. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu abin da suke yi, bautar rana da suke yi, shaytan ne ya nuna musu abu ne mai kyau. Fasaddahum anis sabil, ya kange su daga bin hanyar Allah madaidaiciya, fahum la yahtaduna, dan haka su ba kan shiriya suke ba. Allah yasjudu, ai zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum Allah yasjudu, shaytan ne ya ƙawata musu ayyukan su, ya hana su Kas su yi sujada ga Allah. Wani Allah? Alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard, wanda yake fito da boyayyen abu a cikin sararin samaniya da kuma cikin ƙasa. Wa ya'lamu ma tukhfuna, Allah ya san abin da kuke boyewa, wa ma tu'linuna, kuma Allah ya san abin da kuke bayyana. Allahu la ilaha illa hu, Allah babu abun bauta da gaskiya sai shi kadai. Rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mafi girma. Ya ga cewa tana da walaha arshun azim. Bayan yayi wannan bayani, malamai suka ce faɗin Allahu la ilaha illahu, wannan maganar Allah ce. Rabbul arshil azim, shi ya ga katafarin abun gadon mulki wanda bai taɓa ganin irin shi ba. Sai Allah ta'ala ya ce wanda ya kamata su bauta wa shine Allah, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, Rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, wanda ya fi nata, nata ba komai ba ne idan aka ambata gami da na Allah. Za mu faɗi kaɗan daga cikin siffofin al'arshin Allah yanda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Faɗin cewa inni wajadtu imra'atan tamliku, na isko ta mata ce take mulkar su, take jagorantar su, wanda yake nuna ma cewa mamlaka ce, masarauta ce. Kowa ya sani akwai mulki wanda ake yi ƙarƙashin sarauta, akwai kuma mulki wanda za a yi cewa na soja irin yadda muke ciki yanzu, akwai mulki na kaza, akwai mulki iri daban-daban. To ita mulki ne na mi sarauta. Malamai suka ce asali babanta ne ya rasu, babu yadda za ta gaje shi, kuma babu ɗa namiji sai ita, sai ta gaje shi. To amma da Allah ya bata mulkin, Allah ya bata wani nau'in wani tunani da take da, wanda wasu daga cikin zaratan mayaka da ake tare da su ba su da wannan tunani. A musulunci ba a ɗaukan shugabanci na ƙasa gabaki ɗaya a iya ba mamaci, amma ɓangaren da take iyawa ita a karan kanta ana iya bata. Misali, a ce akwai wata ƙungiya ta mata, a ɗauki mace ta jagoranta, a musulunci ba laifi ba ne. Har a zamanin manzo Allah an samu haka, saboda akwai matar da aka yi delege, ta zo ta jagoranci wasu mata, suka zo suka ce mu kinna mun zo ya Rasulullah, muna wakiltar sauran mata ne. Galibin abin da ake faɗi a Alƙur'ani za mu ji sigar mata ake amfani da, maza ake amfani da shi, ba mata ba. Maza in suka je jihadi, in suka ji kishirwa akwai ladan kishirwa daban, in suka sha ruwa akwai ladan shan ruwan, in suka hau tudu akwai ladan hawa tudu, in suka gangara akwai ladan gangara, in suka wahala akwai lada, in suka yi barci suka huta akwai lada. Mu mata ba ma zuwa jihadi, me Allah ya tanada mana? Yanzu magana da suke miski magana lada, abin da zai nuna wa matan sahabbai sun sha bamban da namu. A yanzu ma ana samu na ƙwaran, amma ba wai me za a ba mu ba ne, a me mu za mu samu na lada. Ina ba zan fahimta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to jihadin nan Allah ta'ala ya dora muku jihadi, kuma sai dai jihadi ne wanda babu zubar da jini. Menene ya Rasulullah? Annabi ya ce umara da hajji. Yanda zaka je kai can, su suka je umara da hajji, Allah ta'ala lada zai ba su. To zai ce ai Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti, ziyartar ɗakin Allah, shi kuma ba a garin yake ba, na ake ba. Yaushe mace za ta samu wannan ladan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hidimar da mace za ta yi, zirga zirga tsakankanin ɗakin ta zuwa inda take dafa ma miji, ta je ta dawo, ta je ta dawo a kowane yini, ladan umara Allah yake bata. Kaga kai ma weekend kama ai ta yi ka ta tsere ma. Malam, makiyanmu suna da tunani amma na banna. A da iya abin da aka sani mace tana gida, amma yanzu gani ake aibi ne in aka tambaye mace me aikin ki, ta ce ménagère. Ménage inda za ta tsaya ta yi a gidan mijinta, ba ta san ladan da take tarawa ba. A abin da ake yaushe za ki tsaya a gida, duniyan nan yadda ta canza ta taina. Namiji ba dan goyo ba ne, ki tsaya da kafarki. Bayan ta gama miki wannan bayanin kuma ɗanta da ta zo sai ta ɗauki sai ta goye shi, ba namiji ba ne. Ba a hana ba, ku lura, mace ta yi aiki. Dama shi ilimi wani abu ne daban. Ilimi an ce kowa ya nema, amma aiki akwai aikin da mace bai halatta ta yi ba, akwai aikin da ya halatta mace ta yi, akwai aikin da yake kuma wajibi ne mace ce ya kamata ta yi, in ba mace ne ya halatta namiji. Kenan idan mace ba ta yi ba, dole namiji ne zai yi. Ina ba zan fahimta. Mun buga misali da dama, likitanci, mace ta duba mace ‘yar uwarta, Namiji ya duba namiji ɗan uwan shi. Akwai abin da mace ba ta iyawa, ba mamaki yanayin jikinta, a ce za a yi operation in za ta ɗauki tsawon awanni a tsaye, mace ba ta iyawa sai namiji. Wannan wani abu ne daban dama, walaysa zakaru kal unsa, namiji ba da yake da mace ba. Amma in a ce akwai namiji, to ya duba maza ƴan uwan shi. In akwai mace, ta duba mace ƴar uwarta. Mahallin shahid inda nake so in zo a nan shine, wannan macen Allah ta'ala ya bata jagoranci na mutane. Za ku ga yadda gwamnatin ta faɗi ras a ƙasa daga hanyar wasiƙa kawai. Sako biyu aka aiko, da wannan wasiƙa da za mu karanta da abin da za mu karanta a gobe idan Allah ya kai mu. Allahumma amin. Wasiƙa kawai aka yi ta ɗaya, aka yi ta biyu, sai gwamnatin ta faɗi. Ai in namiji ne sai ya ga abin da ya turewa, in ji a bakin ku akan shi. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ya ce na isko wata mata tamlikuhum, tana mallaka su, wa utiyat min kulli shay, an bata duk abin da ake buƙata domin mulki ya tabbata. Walaha arshun azim, tana da al'arshi mai girma, gadon mulki ne da shi Annabi Suleiman. Zamu gani gobe idan Allah ya kai mu, Allah ya kai mu. Da wannan gadon mulkin nata aka nuna mata cewa mulkin Annabi Suleiman ya sha bamban da nata. Dan ƴan uwa ku ji, mulkin Annabi Suleiman akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari domin cika wancan addu'a ta Annabi Suleiman. Ku dubi tsawon ɗaruruwan shekaru da ke akwai tsakankanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Suleiman. Amma Annabi ya bar wani abu saboda waccan addu'ar. Me ya faru? Ana cikin sallah ne sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ture wani abu, yana haka, yana ture wani abu, yana haka. Da ƙarshe sai aka ga yayi wani abu haka, kamar kamawa zai kiran ko shikenan, har ya ƙare sallah. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun ga kai wani abu wanda baka saba yi ba, kamar kana ture wani abu, sannan sai muka ga kamar zaka kama wani abu, me yake faruwa? Yace lokacin da nake sallah, shedan ne ya zo da wuta yake ƙoƙarin ya ƙona ni, shine nake turewa. Yace kuma da na yi ƙoƙarin kama, so ne in kama shi domin in daure shi a jikin gimshikin masallaci, yaran Madina kowa ya gan shi, ba wai manya ba. To ya Rasulullah, me yasa ba kama shi ba? Sai ce na tuna addu'ar dan uwana Annabi Suleiman da ya ce rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah, ka gafarta mini, ka bani mulkin da ba za a ba ma wani bayana ba. Kafin shi ba taɓa yin wanda yake daure aljani ba, kuma bayan shi ya ce ya Allah, kar a ba ma wani dama ya zama ya samu mulki irin nawa, daga ci har da hukunta aljani. To Annabi ya ce in na kama shi na hukunta shi, na shiga hurumin dan uwana Annabi Suleiman. Shi yasa ba sai ka rage darajar wani ba za ka yi daraja. Annabi bai yi ba, amma kuma yana sama da Annabi Suleiman, yana sama da Annabi Dawud. A kiyama za a zo annaba su yi sahu, Annabi Muhammadu shine a gaban su sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce dan kar ya shiga wannan alfarma sai ya ƙyale shi. To shine ya ce wajadtuha, Alhudhud yana gaya wa Annabi Suleiman, ya ce na riske ta wa qaumaha, da mutanenta, yasjuduna li shamsi min dunillah, suna yi wa rana sujira ba Allah ba, sun bar Allah suna yi wa rana sujira. Kuma amma fa wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu bautar rana. Kai musulmi sai aka ce ka bauta wa ubangijin rana, ba rana ba. Rana hutowa take ta fada. Hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna tare da Abu Zar, sai rana ta yamma za ta fada, da yamma kenan rana ta inda za ta fada. Sai Annabi ya ce ma Abu Zar, ka san ina za ta? In kai ne ina za ka ce? Yamma za ta ko fadawa za ta yi. Sahabbai ba su haka. Abu sai Zar sai ce Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzon su suka fi sani. Ai kowa ya san yamma take, amma ina take fadawa ba mai gaya mu. A cikin Qur'ani Allah ya gai cewa inda take fadawa a iya yawon dan adam kogi zai gani, amma a hakikanin ta kalkashin al'arshin Ubangiji take zuwa ta fada. Annabi ya ce za ta je kalkashin al'arshin Allah ne ta fada. Sannan ba za ta huto gobe ba sai ta nemi izinin Allah. Kullum in za ta huto sai ta nemi izini a bata. Shi yasa Allah ya wa kanshi kirari ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an. A kullum Allah yana cikin aiki. A nemi izini ya ba da, a nemi izini ya ba da. Annabi ya ce lokaci ya kusa da za ta ce ya Allah ina so in huto. Allah ya ce ki huto daga inda kika fada, ba daga inda kika saba hutowa ba. Annabi ya ce lokacin daga ta huto, duk wanda ba musulmi ba zai ce ya musulunta, Allah zai ce ba zan karɓa ba. Musulmi mai laifi da yake tuba zai ce ya Allah laifi kaza daga yau na bari, Allah zai ce ba amshi tubanka ba. Shine yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Shi yasa Annabi a wurare guda uku ya hana mu kar mu binne mutum, kuma kar mu yi sallah ta nafila. Lokacin da rana take fitowa, Annabi ya ce kar kai nafila. Lokacin da take tsakiya, kar kai nafila. Lokacin da ta je ta yi jaja wuri za ta fada, kar kai. Sai dai in sallah ce daga cikin zawatul asbab. Me zawatul asbab? Ka shigo masallaci ko da rana ta ji fadawa, ka yi nafila ne don shigar ka masallaci ba don fadawar rana ba, wannan ya halatta. Ina fatan fahimta. Me yasa aka ce kar abun ne mutum a lokacin kuma kai ai sallah? Annabi ya ce a wannan lokutan guda uku ne masu bautar rana suke bauta mata. Da kai da su ba a so ku yi kamanceceniya. Sun yi sujada, kai ma ka yi sujada, annabi ya ce kar kai. Ba a lokacin da za ta fada mutum ya rasu ka abun ne. Rana tana tsakiya, kar abun ne, a bari sai rana ta yi yamma ko kuma kafin ta je tsakiya. Sannan lokacin da take hutowa a bari sai ta daga, shi ma kafin abun ne. Ina ba za mu fahimta. To shine ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili fahum la yahtadun. Allah yasjudu lillah. Wannan yana da alaka da wa zayyana lahum ash-shaytan. Suna ba sa bo shaytan ne ya ƙawata musu ayyukan su, sai su kasance ba sa yi wa Allah sujada. Wani Allah daga cikin sifofin Allah, alladhi yukhrijul khaba'a ay al-makhbu, abin da yake boyayye a sararin samaniya da abin da yake ƙasa, wa ke fito da shi? Allah. Daga an ce ƙasa kaza ta gano man fetur a ƙasarta, Allah ne ga dama a lokacin ya ba su arziki, amma dama ya aje shi. Boyayyen abu ne ko ba ɓoye ba ne? Yanzu nan da 'yan watanni me zai biyo baya? Damana ko? Ruwan da yake sama shine alkhaba, boyayyen abu ne a sama ko ba ɓoye ba ne? Allah yake saukar da shi a lokacin da ya ga dama da adadin da ya ga dama. Damana ta yi kyau ko ba za ta yi kyau ba, duk wannan aikin Allah ne. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba fis samawati wal ard. In aka yi ruwan, abinda aka shuka kana iya zuwa ka shuka bayan kwana 2 hutu, wani lokaci kuma ya jinkiri sai daga bayan hutu. Sannan wasu ma bunne za su je su haka ne. Idan kai bunne, kai dai ka san sai ka jira ruwa ya zo, kuma mai ruwan shine Allah. Shi zai saukar da ruwan sannan kuma ya fito da shi. Ina ba zan fahimta. Duk abin da za a fito da shi daga ƙasa aikin Allah ne. Sannan idan duniya ta ƙare, kowa ya shiga kabari, summa iza sha'a anshara. Idan Allah ya so sai ya tayar da mutum wanda yake kabari, ai ɓoye ne. Akwai wanda za a binne shi bayan shekara 40 aka je kabarin babu shi. Ina yi? Yana can, amma daga kiyama ta zo kuma Allah zai fito da shi. Ina ba za mu fahimta. Duka wannan aikin Allah ne, shi yake fitar da ɓoyayyen abu wanda yake a sararin samaniya ko a ƙasa. Wa ya'lamu ma tukhfuna. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa a cikin zukatanku da kuma abin da kuke ɓoyewa ku yi na da'a ko sabo, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa na sabo ko da'a, duka Allah ta'ala ya san da shi. Allahu la ilaha illa hu. Alhududu ya ga gadon sarauta mai girma, amma shi Allah babu abin bauta da gaskiya sai shi. Rabbul arshil azim shine ubangijin al'arshi mai girma. Al'arshi shine mafi girmar halittun Allah. Daga nan inda muke, inda kake kafa ka take takawa, zuwa sama ta ɗaya, saman nan a rufe take. Haka hadisi ya tabbatar, tafiya ce ta shekara 500 in ji ma'aiki. Daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiya ce ta shekara 500. Ita ma zuwa wadda take cikin kowace sama zuwa wadda take sama da ita tafiyar shekara 500 ne. To samman nan guda bakwai da ƙasa guda bakwai, idan aka haɗa su wuri ɗaya aka cakuɗa su, Allah ta'ala ce yayi daidai suke da kamar ka ɗoki zobe ka jefa shi a daji, in aka kwatanta shi da kursiyu ba al'arshi ba. Allah ta'ala ce wasu a kursiyu hus samawati wal arsi, ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Kursiyin Allah, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in aka haɗa sama bakwai da ƙasai guda bakwai aka haɗa su, ga kursiyu ga su, kamar zobe ne ka jefa shi a cikin daji, ba mai ganin shi sai wanda ya zo kusa da shi. Ai ba mun lissafa ba. To shi kuma kursiyun idan ka haɗa shi da al'arshin Ubangiji, kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa a daji. Shi yasa Allah yi wa kanshi kirari ya ce zul arshil majid fa'alu lima yurid, ma'abucin al'arshi. Allah abun girmamawa, Allah abun yabawa, sai ya ce fa'alu lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama. Lokacin da Allah ya halicci al'arshi, sai ya ce ma hamalatul arshi su zo su daga al'arshi. Hamalatul arshi wasu mala'iku ne suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku ne guda takwas ko kuma sahu takwas, kai ko takwas ne, tsaya ka ji yaya ɗaya ki.
Hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ya mushe izini, shi manzon Allah. Annabi ya ce Allah ya muni izini in sanar da ku siffar ɗaya daga cikin hamalatul arsh, masu ɗauke da al'arshin Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafar shi tana ƙasan bakwai, sannan kuma kafaɗar shi tana daidai al'arshin Allah. Ma baina katfihi ila shahamati uznayhi, tsakankanin kafaɗar shi da nan inda mata suke sa ɗan kunni, mai sunan shi da Hausa? Duk wanda ya kawo zan ba shi kyauta gobe. Wannan wurin da mata suke sa ɗan kunne, zaka ce mani kunne nan mai sunan shi? In ka kawo shi da Barbaci zan baka, in ka kawo shi da Hausa zan baka, in ka kawo shi da Fulatanci zan baka. A'a, a'a, kundukuki nan ne. Nan shine kundukuki. Wannan gashi nan, wannan mai wanda gashi mai kama da nama da kashi kin nan, wannan me sunan shi? A taƙaice muje. Annabi ya ce daga nan in shi zuwa nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya ce ta shekara 500. Kamar daga nan zuwa sama ta ɗaya. Wallahi su takwas ɗin nan da Allah ya ce su daga al'arshi, suka kalle shi, suka daga, suka kasa. Allah ta'ala ya ce ku ce la haula wala quwwata illa billah. Ba ƙarfi ba dubara sai ƙarfin Allah da dubara Allah. Allah ya ce ba da ƙarfin ku za ku daga shi ba, da ƙarfi na za ku daga shi. Suna cewa la haula wala quwwata illa billah, kai tsaye suke sama da shi. Ba abin da zai gagari dan adam ya yawaita la haula sai Allah ta'ala ya bashi iko akai. Domin cewa kai la haula, ya Allah bani da dubara, wala quwwa, ba ƙarfi sai ƙarfinka da dubararka. Akwai abin da ya gagari ƙarfin Allah ko dubarar Allah? Yaƙini ake so, kar ka yi da sunan zan jarraba, a'a, kana yanda ka san tabbat ruwa yana maganin kishirwa, haka ake so ka mu'amalanci Allah ko sama da haka. Ɗaya daga cikin magabata ya ce wallahi yaƙinin da nake da game da arzikin Allah, ya ce yafi yaƙinin da nake da akan kuɗin da yake aljihuna. Dan kuɗin da yake aljihuna wani na iya yankewa. Kaga na maka shiga kasuwa wasu su ma aiki. Haka ne ko ba haka ba ne? An samu wani bawan Allah da kuɗin shi da komai, ya ce zai je sayan ragon layya. Yace yanzu nan zan dawo, matar ta ce kace insha Allah. Ana gaya mata fa'ida insha Allah. Yace ga kuɗin ga kuma dabba a kara, za a ce insha Allah. Ya je ya duba wannan bai mishi ba, ya je ya duba wannan bai mishi ba. Kafin ya gama dube dube suka duba shi. Ya gama ciniki ya sa hannun shi aljihu sai hannu ya wuce. Ya duba ya duba, dama baka zo da kuɗi ba kake latsa dabbobi na, ya ce wallahi da kuɗi na nasu. Yana dawowa gida ya kwankwasa, wane ne? Tace mijinki. Yace mijinki ne insha Allah. Ana akwai insha Allah? Yau ina rago? Ina ragon da zaka sayo? Yace insha Allah an sace kuɗi. Rayuwa kenan. Shi yasa ka maida al'amarinka zuwa ga Allah. Mala'ikun nan suka kasa dagawa, Allah ya ce ba da ƙarfin ku ba ne, da ƙarfi na ne. Ku ce la haula wala quwwata illa billah. Suna faɗin la haula wala quwwata illa billah, suna daga shi sai da ku. To shine Allah ta'ala yau kan shi kirari ya ce Allahu la ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Yanzu Iblis ya afwan, Hudu Hudu ya gama bayanin shi, Annabi Suleiman ya ji. Yanzu za mu ji wani mataki Annabi Suleiman ya ɗauka a karatu na gobe idan Allah ya kai mu. Abin da mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da mu kuskure Allah mu sarki ya fi mu. Allah Allah. Wa alaikum salam.
Wani mara lafiya sai shi ko wani kuma yana mara lafiya.
Akwai wani mara lafiya da yake neman nau'in jini kowane iri. Alamar Musulman ne za a yi kenan. Kenan idan an sha ruwa wasu na iya zuwa su taimaka mishi. Sannan akwai wanda kuma yake dan uwa baya da lafiya yana neman addu'a. Allah ya bashi lafiya. Allah sa rashin lafiyar nan ta zaman to kafara ce. Allah ta'ala ya ba su ladan jinya da su kuma suke yi. Na'am. Wani salam, bari wannan ya fara saboda zai tafi. Na'am. Bismillah bana. Okay, suna nan?
Malam, mai tambaya na farko yana cewa lalla a ba
Afwan, jiya na yi alƙawalin tambaya da aka yi ba amsa ta ba. Wace tambaya ce? Ai shi yasa na ce wace tambaya ce. Ni dai na san na yi alƙawali mai, amma me alƙawali ba?
Aiki akan jarabawa.
Eh. A aikin jarrabawa cewa zan yi ƙarin bayani shekaran jiya ne. Mace ce take tare da mijinta.
Yake zarginta kuma shi bai taɓa samun ta da laifi ba. Menene hukuncin wannan aure? Bai halatta ba. Galiban wasu mazaji su suke haifar da wannan abu. Ka bar mace tana zuwa ko ina, ta wuta daga gidanka ba tare da saninka ba, wanda musulunci bai ce a hana mace ta huta ba, amma sharaɗi biyu ake so. In za ta huta, ta huta da izininka, sannan kuma ta yi shiga da ta dace da mace musulma. Shikenan. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Musulunci cewa ya ayi tsari, bai ce ayi kulle ba. Mu riƙe wannan. Kulle shine cewa mace tana zaune daga an kawo ta, wai cewa suke wai mace hutowa uku ake so ta yi. Hutowa ta farko daga cikin uwarta zuwa duniya. Ta biyu daga gidan babanta zuwa gidan miji. Ta uku daga gidan miji zuwa kabari. To yanzu da ta fito daga gidan babanta ta zo, ta yanke alaka kenan? Wannan kuskure ne. Matan annabi suna zuwa ziyara su je su gaida mara lafiya. Suna zuwa su ziyarci iyayensu, suna zuwa su ziyarci danginsu, su ma kuma ana kawo musu ziyara. Sharaɗin kawai guda biyu ne. Ka san ina mace za ta, ta huta da izininka kuma ta huta da shiga ta musulunci. In an samu wannan shi kenan. Kuma ba kullum ba ne mace ta ɗauka set sur set kullum sai ta huta, a babu wannan. Inda za ta huta, inda ya dace a je ta shi, inda bai dace ba ka ce a'a. Kuma ita ma ta zauna gida shi ne. Amma zargi wani lokaci wasu suke haifar da shi. Menene? Saboda akwai wanda yake ganin wayewa ne, baya gari, yanda abokin shi zai zo su zauna a salon suna kallon tele, sai an yi ba da labarai na ƙarshe a taso, ko mijin ma baya nan, sai ce ba mu riƙe amana ba dan wani baya nan ba ma zuwa gidan shi. Haka ne, amma ba wannan ake ba. Za ku je ne da kai da wani, ko kuma ka je da rana, ko kuma ka je ka gaida su a yanayin da ba zai iya haifar da zargi ko na abu. Ina ba zan fahimta. Sannan a ce mace tana da wasu ƙawaye. Akwai matan da zaka isko suna da ƙawaye maza. Ta ga hanya adashi ko ta ga hanya wani abu, ba a hana adashi ba, mata su yi adashi tsakaninsu, kuma maza ku yi adashi tsakanin. In aka ce akwai na fami da za a yi, wa'annan muharraman juna ne, da kai da kanwarka ne, da yayanta da wane ne, waɗanda dai babu muharramai ne, wannan bai zama laifi ba. Amma lokaci rishin kishi shi yake haifar da wannan. Akwai ma za su wuta zaka ji a ce ki sa hijabi, ba wanda ya san me na aura. Kai ba ka san me ka aura? Wai ta yi shiga kyakkyawa wanda kowa ya ganta da ya san cewa ya aure ta ƙwarai. Kin sa hijabin da ba ma wanda ya san me na aura, kai ba ka san me ka aura. Shirme ne wannan, babu kishi. Kuskure ne, ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah samu gyara. Tambaya ta biyu.
Malam mai tambaya ke cewa, ya ce dala amma masu kuɗi nasiha kuma ya ce yana da abokanai suna da kuɗi kuma ya kamata su fidda zakka kuma ba sa fiddawa. Ya ce idan ya ce su fidda, sai ya ce a wai su ai bai shekara guda ɗaya ba, dama sai ya kai shekara ke fiddawa.
Wannan yake cewa wai a yi ma masu kuɗi nasiha saboda yana da abokanai masu kuɗi ba sa hudda zakka. In ya musu nasiha sai su ce sai kuɗin ya shekara. Dama sai ya shekara? Kai baka san dama sai ya shekara ba. Akwai abin da sai ya shekara, akwai abin da baya shekara. Abin da aka noma, idan ka bige shi ya shiga cikin buhu ko ya shiga inda ake sa shi, a ran da ake hudda mai zakka. Amma urudu tijara, kasuwanci, ka fara kuɗi yau le 14 mars ko le 14 mars ka samu jari, babanka ko yayanka ko ka sai da wata kadarka jika 50 ka fara kasuwa da su, kana lissafa yau ka fara. Idan 14 mars, 14 ga watan Maris ya jiyo, an shekara ko ba shekara ba? An shekara. Idan ka duba kuɗinka kaga ya kai miliyan 2 da jika 600 da jika 605 a lissafin yanzu kenan. Farkon azumi da jika 650 ne, saboda zinariya kuɗinta yana hawa yana sauka. 2 millions 605 mil, sai ka raba shi 40, sai ka riƙe 38 da tara, sai ka ba da kashi ɗaya. Amma idan abu mai yake suna abin da aka noma ne, a lokacin shi kuma ɗaya cikin 10 ne. Wannan kuma mun sha yin bayani akan shi. Don haka abin tambaya shine cewa yana da masu kuɗi, ai akwai mai kuɗin da ba kasuwa yake ba, noma yake. Akwai mai kuɗin da kiwo yake. Dukkanin su galiban dole sai an samu shekara ta yi wannan, amma banda noma, banda kuma tsuntuwar kunu kans. Ka tsinci kuɗi ka samu, to a wannan lokacin ran nan za ka raba shi nawa? Biyar. Kashi huɗu naka ne, kashi ɗaya ka ba ma mutane. Ina fatan fahimta.
Ba wai dole 2 miliyan sisan in sai sun shekara ba. Abdan da ka fara kasuwa ya shekara ko bai shekara ba. Me yasa mutane suke hudda zakka a Ramadan? Saboda falalar kyauta da sauran, sai mutum ya mai da Ramadan shine lokacin shi, ya halatta. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam.
Sai da kamar yake cewa, malam, Allah ana so a mun bayani bambanci tsakanin ruwan mani da mazi. Sannan idan mutum ya kwanta bacci mafarki ruwa ya fito mishi, yana karya azumi ne? Sannan menene hukuncin wanda ya fitar da ruwan mani ba tare da saduwa ba, yana karya azumi?
Magana akan abubuwa ne guda uku. Wadi shine abin da yake fita ruwa fari mai kauri lokacin da mutum ya zo hutsari, kafin hutsari ko bayan hutsari. Wannan hukunci shi ɗaya da hutsari. Ina ba zan fahimta. Babu wanka. Mazi shine abin da zai hutar da jikin mutum saboda taba mace ko tunani wani abu na sha'awa ko wani abu. Shi kuma zai huta a jikin mutum ne yana da yoki. Wannan mutum zai wanke al'aurar shi ne gabaki ɗaya har da marinan shi gabaki ɗaya. Shi ma baya wajibta wanka. Mani shine abin da sinadarin halittar mutum. Ina ba zan fahimta. Shi kuma yakan iya huta ko da daga cikin barci ne ko kuma kasantuwar mutum ya sadu da mace ko na makamanci haka. Shi kuma wannan hukunci shine wanka. Idan mutum yana barci a Ramadan sai yayi mafarki, da ya tashi sai gan shi da janaba, wanka kawai zai yi, domin ba mace ya kusanta ba, azumin shi yana nan. Ba abin da ya sami azumin shi. Amma mutum ne ya zamanto sanadiyar me yake suna biya ma kanshi buƙata, to wannan kuma azumin shi ya kare. In ku har saduwa ne da mace, to sai ya azumi 61. Mu kiyaye 61. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wannan hukuncin haka yake idan mace ce ta zamanto sanadiyar bata azumin mijinta. Amma in shi ne ya zamanto sanadiyar bata azumin nata ba tare da ra'ayinta ba, ina ba zan fahimta, ko ya mata barazana zai sake ta ko wani abu, azumin shi ne kaɗai ya karye, kuma shi zai rama, ita ba ta rama. Amma in ita ce ta yi, almutasabbibu kal fa'il, wanda ya sa wani abu ya faru daidai yake da wanda ya faru. Mota ce tana tafiya sai ka tura mutum, sai mota na taka shi, waye kashe wancan? Direba ko kai da ka tura shi? Kai da ka tura shi. Direba ko ka fara bayi. Ina ba zan fahimta, ko ka fara bayi, domin inda ba a turo shi ba, to wannan abu baya faruwa. Kana tsaye da motarka kana waya, sai wani ya taho da velo ko moto a guje ya zo bigi motarka, shock in nan na buguwa da motarka sai faɗi ya rasu. Ko kana tafiya ya baro hannun shi ya zo bigi motarka, shi ne ya bugo ba kai kai bugo ba, ya faɗi ya rasu, ba ka kafara. Baya cikin tambaya, amma abu ne wanda ana yawan tambaya mu akan shi, yasa ne magana kai. In mutum ne ya zo yanzu da babban mota ka, wani ya zo da karama ya bugu, in dai ba kai ne kake gudu mai yawa ba, ko ka saki hannunka, ko aka samu ganganci ko sakaci, babu kafara kanka kuma ba diya. Wallahu alam. Bismillah, masu online tambaya biyu, lokaci ya tafi. Sai ka daga murya duniya.
Tambaya ke tambaya ake buga zakar kai na mace mai juna biyu wanda ya ga wata.
Zakar da kai ba na mace ta sha azumi saboda juna biyu, mudu biyu ne ake hudda kullum. Tana iya hudda na sati, tana iya hudda na kwana 10, tana iya hudda na wata. Ina ba ta fahimta. Idan juna biyu ne ko kuma shayarwa, bi ma'ana ta aihu, dan bai iya shan komi sai nono, kuma ita babu ruwan nonon za ta shayar da shi, to wannan ya halatta ta ajiye azumi ta ciyar. Ina ba zan fahimta. Dattijon da baya iya azumi saboda tsufa, shi ma zai ajiye azumi ne ya ciyar, shi ma mudu biyu ne a kowane yini ɗaya. Wallahu a'lam. Tambaya ta ƙarshe.
Sai mai tambaya yake tambaya cewa shi kamar ɗalibi ne yana karatu. Yana karatu a wani waje sai ya samu wanda ya fara ya biya wani da yi karatu. Sai ya zamto gidan da ya sauka ba musulmai ba ne. Malam ya kai
Idan shi ne ya zaɓi zama tare da su, ba dole ba ne ya bar wurin domin ya tsira da addini. Cewa yi shi ɗalibi ne, ya je ya yi digiri na ɗaya, kuma ya je wani gari ƙarin karatu, sai ya zamanto ya sauka gidan da ba musulmai ba, ya zai gudanar da ibada shi? In aka kira sallah ka je masallaci, kuma dama ɗakin kowa ɗaya ba, kana yin nafila ko a gidan da ba na musulmi ba. Amma dai abin da za ka in kana so a tsira shine ka nemi wani wuri in son samu ne. Ina ba za mu fahimta. Wani abu mamaki ya faru a garin nan. Wani ban Allah ya kama dan uwan shi ziyara. Dan uwan yana zaune a wata coci. Shi wanda ya kawo ziyarar musulmi ne, shi kuma wanda yake zaune wanda aka kama ziyarar ba musulmi ba ne. Wannan ya yan kwanaki a gidan.
Shine sai limamin masallaci, akwai masallaci kusa da wurin, ya ce abin da yake bani waki, sai in ga mutum ya arwala ya fito daga coci ya zo masallacin yin sallah. Ya ce abin ya ta ɗaure min da kai. Nace kai dai ka gode wa Allah, ai ba naka ba ne ya koma can, na can ne ya yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, kamar yadda ka tara mu a nan, ka yafe mana zunuban mu, ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, sashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.